الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai albarka mai taken mafi alkhairin shiriya wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yau shirinmu da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zai yi duba ne akan wani al'amari wanda ke da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan al'amari kuwa shine abin da ya shafi taimakon juna. Wato taimakon juna kacokan idan ka cire kalmar shahada, ka cire bauta ta fuskar sallah, azumi, aikin haji, to za mu ga addininmu gaba ɗaya yana tafiya ne akan taimako. Tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, taimako yake da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa ma za mu ga hatta waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Allah ya kira su da almuhajirun. To waɗanda suka janyo su, suka taro su, suka ba su guri, suka ba su gidaje, suka ba su ɗakuna, suka ba su gurin noma, suka ba su matan suka aura da harkar kasuwanci, su waɗannan mutanen ake ce musu al'ansaru, wato mataimaka. Al'ansaru waɗanda ake ce musu mataimaka, hatta sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ansaru shi'ari, wato mutanen Madina rigata ce ta ciki, ya cikin rigata ce. Wannan su dithar, kuma ragowar mutane rigar sama ce, wato riga ya ciki ita ce take taɓa ina jikin mutum. Wannan ya nuna kusancinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba dan komai ba saboda me? Saboda taimako. Dan haka taimako a musulunci abu ne mai kyau. Shi yasa za mu ga hatta idan muka aikata laifuffuka, idan muka aikata wasu manya-manyan tuba-tubai, a cikin wasu laifukan za mu ga Allah ya sa akwai kafara wanda za mu yi ta Allah ya yi mana ko ya gafarta mana abin da muka yi. Misali a rantsuwa, idan mutum ya yi rantsuwa ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai aikata kaza ba, sai kuma ya aikata, ko kuma ya ce wallahi ya daina kaza kuma sai ya zo ya yi, ko ya ce ba zai ƙara ba sai ya yi, ko kuma ya ce zai yi kuma bai ba. A cikin kafar rantsuwa, abin na farko da Allah ya fara cewa a yi shine a ciyar da mutane 10. Wato kaga wannan taimako ne. Bayan ciyar da mutane 10, in baka iya ba sai aka ce me? Sai aka ce to shikenan ka tufatar da mutum 10. Wannan taimako ne. Idan ba za ka iya tufatarwa ba, to shikenan ka yanta wuyaye. Yanta wuyaye taimako ne. Malamai suka ce Allah bai ba da zaɓi ba na ya ce a kai azumi, tare da ya san akwai azumin. Azumi in ka yi shi kaiwa, amma sai da ya gama matakai 1, 2, 3, idan ka gaza sannan to annan 4 kuma cewa in baka samu dama ba to shine sai kai azumi. Kenan idan mutum yana da imkani ne ya ciyar, dole ne ya ciyar. Idan yana da imkani ne ya tufatar, dole ne ya tufatar. Haka in yana da imkani na yan tauyayi, to sai ya yan tauyayi. Sai fa in ya gaza to shine zai me? Zai yi azumi. Shakka babu wannan yana gwada mana matsayin taimako a musulunci ƙwarai da gaske. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune tare da sahabbansa masu albarka. Sai ga wasu mutane sun taho, ‘yan kabilar Mudar. Garin ya yi musu zafi, wasu su dukkaninsu sun yi ƙura, sun yi datti a yanayin hanya, sun ratayo takubbuna a jikinsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gansu sai fuskarsa ta canza. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim.
Game da mu'mini, ma'aiki mai tausayi ne, mai jin kai. Ma'aiki bai son ya ga mutum cikin takura, baya so ya ga mutane cikin talauci ko cikin tsanani ko cikin yunwa. Manzon Allah bai so, yana so ya ga mutane cikin annashuwa da farin ciki. To sai fuskarsa ta canza, sai wani sahabi ya tashi ya je ya ɗauko tamfal ko ya ɗauko wata jaka, da ƙyar yake ɗaukar ta ma, da ƙyar ya ɗauko ta, sai ya zo ya aje ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sahabbai sun tarbiyyantu da gane saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki bai yana nufin a taimaka wa mutanen nan, domin suna cikin halin da ya kamata a taimaka musu, suna cikin yanayin da za a taimaka musu. To ya gane, to yanayin wannan ganewar da yayi, sai je ya kawo taimako. Sai a ga fuskar manzon Allah tana haske, tana walwali mai albarka, haƙoransa suna walwali, suna sheƙi, suna haske. Sanadiyar haka sai wannan sahabi ya tashi ya kawo, wannan sahabi ya tashi ya kawo, wannan sahabi ya tashi ya kawo, wannan ya kawo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Manzo Allah ya ce man sanna fil islam, bi ma'ana sanna fi ana bi ma'ana min al islam, li'anna sadaqata min al islam, sadaqa tana cikin musulunci, ai ba wani abu ne sabo ba. Daga wani ɗau wannan abin ya je ya kirkiro wata bid'a ya ce ai manzo Allah ya ce man sanna, a'a, fil islam bi ma'ana min al Islami, wanda ya kirkiro wani abu, wata sunna wanda dama tana cikin musuluncin, domin al aslu ba da sadaka yana cikin musulunci, ba sabon abu ba ne ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajruhu ko ajruha, yana da ladan wannan sunnan da ya assasa. Wato kamar a ce wata sunna ce mutane sun manta ta ba sa yi, sai ka raya ta, to kana da ladan wannan, kuma kana da lada da wanda me yayi aiki da wannan. A yanayin da muke ciki na talauci, yanayi ne na ban tsoro wanda ya kai matuƙa ƙwarai da gaske. Taimako yana sa fushin Ubangiji ya kauce a cikin bayi, Allah ya ɗauke fushinsa a cikin bayi. Taimako yana yawaita arziki, taimako yana yawaita ƙauna, domin ba zai zanto ina gaba ko kana gaba da ni ba. Taimakekeniya ko taimakon juna yana haifar da al'umma ta gari. Yawan taimako yana maganin fashi, yawan taimako yana maganin sata, yawan taimako yana maganin kidnappers. Duk wani abubuwa da za ka yi, to taimako yana haifar maka da su. Shi yasa hadisi ya tabbata sahihi wanda ke cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi dha'afaikum. Wato ba a tausasa muku, ba a azurta ku, ba a maku arziki face dan kuna tausayi ga mai rauna na cikin ku. Ashe tausasawa ga rauna na cikin ku shi ke sa a taimaka muku, shi ke sa a biya muku bukatu. Duk wanda yake da buƙata a wajen Allah subhanahu wataala, idan yana yawan taimako, to Allah zai biya mashi bukatarsa. Da haka mu yawaita taimako wa junanmu, yawaita taimako al'amari ne wanda yake babba ƙwarai da gaske. Sannan abin da za mu kalla a ƙarƙashin taimako, duk abin da ka taimaka, Allah ya ce ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ce kowanne abu ne, fa huwa yukhlifuhu, Allah zai maimaita muku abin, zai biya muku. Wato shi taimako, wato idan kai shi ba wai a banza yake tafiya ba. Ba idan kai taimako, taimakon yana tafiya baka da wani sakamako ba, a zaka saka maka sakamako a gurin Allah. Duk wani taimako da kai, Allah zai baka lada, sannan kuma zai ninka maka wannan abin da kai. Da haka idan ka ba da ɗaya, Allah zai baka mai 10. Shi yasa Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya yana da 10 kwatankwacin sa. Shi Allah idan kai mai abu ɗaya 10 yake maka, idan kai 10 zai maka 100, idan kai 100 kuma zai maka mai, zai maka 1000, idan kai 1000 kuma Allah zai ninka maka shi ninkin ba ninkin iya yadda ya so subhanahu wataala. Da haka ya kamata mu zanto masu yawan taimako wa junanmu, ya kamata mu zanto masu yawan taimakekeniya ta kowane ɓangare. Duk lokacin da kaga ƴan uwanka suna cikin taimako yanayi, to ka taimaka musu, kuma ka kirayi wasu mutane su taimaka musu. Kar ka zama daga cikin mutanen da suke wasu suna cikin yanayin talauci, suna cikin yanayin kuncin rayuwa, suna cikin yanayin damuwa, kai kuma koma gefe guda kana zagin su ko kana sukan su, ko kuma kana zinɗe, kana wato aibata waɗanda suka taimaka musu, ko kana cewa kaza ka da sauransu. Kaka zama haka, wato kaka zama manna'il lil khairi, mai hana aikin alkhairi, kai ba kai ba kuma ka hana wani yayi. Wannan ko shakka babu al'amari ne wanda yake ba mutunci, ba girmama a ciki. Da haka taimako abu ne wanda yake mai kyau, ya kamata mu yawaita taimakawa junanmu. A duba da lokaci za mu taƙaita a nan gurin, sai wani lokaci idan Allah ya so, idan Allah ya nuna mana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.